Mu'amala da wanda yake ma ba ɗan Tijjaniya ba. Wannan ba fa labari muke bayarwa, mu ganau ne. Ganau ne, jiyau ne, taɓau. Ka san akwai ilmul yaqini, akwai ainul yaqini, akwai haqqul yaqini, akwai jiyau, ganau, taɓau. Jiyau ya ji, ganau ya gani, taɓau ya taɓa. Mun taɓa, mun gani a wannan zamanin akwai waɗanda akan lamarin duniya suna gaba da ‘yan uwansu, ‘yan uwansu musulmai, ‘yan uwansu subaye, ‘yan uwansu ‘yan ɗariƙa, ɗariƙar ta Tijjaniya, ‘yan uwansu ‘yan faira, suna gaba da su. Wanda yana daga cikin lamanar da, tunda magana ce ta watan Safar da Shehu Tijjani, abinda manzo Allah ya ga Shehu Tijjani: ashabuka ashabi wa talamizuka talamizi talamizati, sahabbanka nawa ne, almajiranka nawa ne, kada sashin su ya kada ka gaya musu kar su cuce ni. Manzo Allah ya ga Shehu Tijjani, ka gaya almajiranka kar su cuce ni. Shehu Tijjani ya ce, subhanallah ya rasulullah, almajirai na cuce ya cuce ce sashin su ya cuce shashi. Wacce ta ɗaya ce ba a gani? Wacce ta ɗaya ce wai ba a gani a yanzu? Ta ɗaya da ba a gani a cikin ‘yan uwa da cutar da ‘yan uwa. Ka zama a cikin tunaninka wani abu kai dan ka cutar da ɗan uwanka ba Tijjani, ka tuba wallahi. In ba ka ba ka je ba da Shehu Tijjani tarbinsa, ka nemi wani shehi ba Shehu Tijjani ba. Wani abu ka kirkira dan ka cuci ɗan Tijjaniya, dan ka take ɗan Tijjaniya ɗan uwanka. Ɗan bayar ba a yan virus. Mutum kirkira abu ya take ɗan uwansa, ya hana ɗan uwansa. Kuma wani abu kake dan ka cicciɓa al'umman manzan Allah umuman. Kuma dole sai an tashi an taɓa ayyukan alheri, sai an riƙe muridai, sai an riƙe almajirai, sai an riƙe talakawa. In ba ka ba ka bar baya ka tafi sama, saman ba za ta samu ba. Ko kuma ka fake kawai da gumin wani zaka ci. Ba ma almajiranci ma sai wani ya yi wahalarsa, sai kuma ka sa hasada a ciki, sai za ka zo ka ci da gumin wani. Dole ka tashi yadda magabata suka tashi, babu dare ba rana, su ne can, su ne can. To yanzu Allah tabaraka wa ta'ala ya raya mu, ya haɗa mu a guri guda saboda al'ummar manzan Allah sako. A riƙe matasa, ɗora su kan alheri, kuma kada ya zamana duk burinmu a ce duniya ce, kuɗi kawai. Wannan ba akwai abun kunya, akwai abun kunya. Ka yadda da ni'imar da Allah ya maka, ɗan uwa. Wannan shine saƙonmu wannan lokaci. Kada ya zama na kawai mun mai da lamarin addini sai in kuɗi zai samu. Yanzu ai siyasa ce take towa da yawa, wasu da yawa wasu za su zubar da tafiyarsu su tafi su zama bayan 'yan siyasa. Ita ko siyasar Najeriya wallahi ba hana ka kai ba, kuma ba hana ka fito kowace takara ba daga kowane level, tun daga level ɗin kansila har zuwa level na president. Ba wanda ya hana ka kai ɗan Najeriya, ko kana musulmi ko baka musulmi, ko kana ɗariƙa ko baka ɗariƙa, ko baka wanda za ka yi ɗaya. Amma malamai sai sun yi hattara. Ita siyasar ta zama yaudara yaudara. Kada ka zama makaryaci a gurin wancan, ka zama makaryaci a gurin wannan. Kada siyasa ta raba mana kanmu. Kan siyasa ta raba mana kanmu, mu san yan uwanta kanmu, mu kiyaye ta. Saboda ai wani safar ɗin ba zai sake zuwa ba sai a cikin an yi sabon zaɓe ko? To a kiyaye wannan saƙon a cikin maulidin Annabi za mu dinga shigar da shi. Al'umma mu su hattara, kada su zagaya su ce za su ci da gumin wasu kuma su haɗa mabiya faɗa. Kar ku kuskura ku haɗa mu faɗa, kar ku haɗa mu faɗa don biyan buƙatunku. A wallahi tallahi kada wani ya haɗa mu faɗa mu mabiya. Yawwa, kai ka samu abin da kuka yi alƙawari a ɓoye, ku haɗa mu faɗa. Kar ku haɗa mu faɗa. Ba kalmar shahada ba ce. Ina da right da zan zaɓi wancan, ina da right da zan zaɓi wancan. Kar ka zo ka haɗa ni faɗa, ka ce in ban zaɓi wani ba na yi mata waye, ko ni ba ma ɗan ɗariƙa ba ne, ko ni ba ɗan failan ba ne. Ka kai mun wannan waya, ka ce in ban zaɓi wani ba ai ɗan wani ɗan uwa na gan shi a da'irar wazifa.
Ni a walima muka haɗu da ku. Eh, a gurin maulidi, amma ba zai yi ba. Wani ba ruwan zama da wannan da'irar sai da wani buƙata ya zo ce ni ma wace ina carbinka. Da can mu ɗebo kasan ɗinka na rayuwa. A ina ka je? Kai a ina kake wazifa? Ai ita wazifa kullum ake. Idan mutum ya zo ya ce ma ai wane ma ɗan ɗariƙa ne, sai ka ce wace da'ira yake wazifa? Eh, a je zawuyar sai a tambayi ƴan zawuyar, banda baran da ake wani taro ka ga mace. A'a, ai ta kullum ce ita. Sai ka tambaye su dan girman zatin Allah ba rawar can so nawa ya zo wazifa. Wallahi wataƙila ba ba ba. Kada a haɗa mu rigima. Kowa yana da raɗin da ya zaɓi wanda zai zaɓa sai a saki. Wannan shine abin da ya kamata mu fahimta. Amma ba a hana wanda ku ga zai taimake ku a rayuwarku, da lamarin addinin ku ba, ku zaɓe shi. A ƙwarai da gaske, ai akwai waɗanda ka je su ba ma maganar wannan ɗan ɗari, wannan ta babar ake musulmi ko ba musulmi ba. Wani ta baba ake, to wani musulman kana zaɓa sama yanka kare da baƙin ciki ko ba da wuƙa ba. Mutum ne yana da auren musulunci, amma in ya ci baƙin ciki za ka girba, kanka zaɓar, kanka zaɓura kanka baƙin ciki. Ku auna, ku nutsu, kuma ku zama wayayyu. Kai shehin guri an zo zaka za ga matasa na su ne wayayyu, su ne 'yan boko, su ne 'yan zamani. Ku zauna da su, me za ku yi mana a makarantar mu, me za ku yi mana a zawiyar mu, ga matasa nan wani ayyuka za ku ba su, ku yi a rubuce. Mu nan a haka muke, kuma a haka za mu tabbata. Ai yanzu za mu zana shi za zo kaza kaza, in za ka zo ɗan siyasa zo ga matasa nan iyaka ganin ka, ku tattauna, suna neman aiki, suna neman kaza, suna neman kaza. Amma kawai ka zo cikin taron mu kawai amma addu'a je ba ma ƙuri'a, ƙarya kake. Ba za mu yi maka wallahi. Sai an yi da wajewa. Wannan mawaƙin da yake tauyen siyasa waƙa kwanan nan ba ya zo ya ɗin siyasa ba, yake caye sai ya bai wa duk waɗanda zai waƙe waƙa a cikin siyasa, sai dai ya zuba musu 'yan takara irin nasu. Shi ma ya kile, ya gane wayo ake masa. Yace sai dai in zuba ma 'yan takara na in kana so a ci da mu. Saboda haka wannan kada mu yi faɗa, kada mu yi gaba a dalilin siyasa. Mu 'yan Tijjaniya, mu 'yan fairar Shehu Ibrahim, kada mu yi gaba akan harkar zaɓe. Kowa yana da ratin da zai zaɓi duk wanda yake ganin tafi masa. Amma dai ka zaɓi abin da kake wa kyakkyawan zaton zai taimaki, dan kyakkyawan zato ake. Dan gaba ɗayan wanda za ka zaɓa kyakkyawan zato ne yake sawa. Ai yanzu ɗan Najeriya ya san zaɓe dole ma ya ce a kyakkyawan zato yake. Tunda an yi ga wanda ya ba zato 100 100 kuma ya wuce cika. Ko ya wuce cika ba. Har yanzu kawai sai a tsaya, Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Allah ya zaɓa mana mafi alheri. Kada 'yan Tijjaniya su gaba, kada mu mai da al'amari da kayan mutum magana kawai magana yake kana da wani a gurin siyasa. Gaba ɗaya ma an saki abu. To ɗan siyasa ba shi da tabbas, su a tsakaninsu ma zobe zobe suke wa junansu. A tsakaninsu ma su yadda da kan zobe da na kai dan aka fito a matsayin kana'a na kalla ko kai bokan har yanzu ma da Ibrahim Khalil motsi yake, amma da ya mutu sai a maɗe shi. Kalli girma irin na Malam Ibrahim Khalil, duk lokacin da za a yi tenuwa ta zo da ya ta zo da ya ta zo wancan zaɓen caye ai ca aka yi wai ai suru sun mai da ni ana kallahu ta suke ban elementary ba, saboda in dai ka rabe Allah to su suna ganin in ka ce matsala za ka ja musu. To ballantana wanda shi yana buzunsa ko yana zaurensa aka je masa a baki daji yake kala. Ku tsaya tun kafin ai komai, ku yi a rubuce, ku yi a rubuce. Kar ka zama ɗan kamfen ɗin wani ka zo kuma kana da nasi. Allah ya kare mu. Yan uwa, wannan dai wannan tattaunawa ce a taƙaice da faɗakarwa. Yawwa, Allah ya ba mu albarkar Shehu Ibrahim, Allah ya ba mu albarkar Shehu Tijjani Abul Abbas, Allah ya ba mu albarkar manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Mu tsaya mi abun nan da gudun duniya. Gudun duniya ba wai ka ce ba ka santa ba, a'a, gudun duniya sai ta zo hannunka za a gane kana gudunta. Ka ba wannan, ka ba wannan, kai wannan hanya, kai wannan hanya.
Mu kula da muridai, almajirai, mabiya, ina ne ci gabansu. Allah ka mana abin da ya zama da ci gaba duniya da lahira. Farko sai na Rasulullah. A wata halka za mu gamu gwargwadon abin da halara ta koro na tarihin shi Ahmad Tijjani da irin falaloli da Allah ya bashi. Da baya duk an yi irin waɗannan da yawa, amma kullum maimaitawar yana ƙara jaddada imani. Ya Allah ya bar mu yan ɗariƙar Tijjaniya na gaskiya ba na da'awa ba. Allah ya bar mu yan faila Shehu Ibrahim na gaskiya ba na da'awa ba. Yan uwa, za mu takaita nan a cikin abubuwan da muka karanta. Allah gafarta malam, in ka ji abin da bai ma ba, ba dan mu ɓata ma rai muka yi ba, mu nasiha muka. Yau, gwargwadon abin da muka ɗan sani muka amayar, amma ba duka ba. Eh, a ba duka ba. Yauwa, in ka ji abin da kake da buƙatar ma ka bani shawara, ni ma ni lamba ta ta fituwan suna a rana 070 36 23 27 21. Aminu Abubakar. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.